Ko abin da ya kama da haka. Duka sai dai Abdullahi ya yi ta mana bayani a ciki. Allah ƙara mashi yadda da sauran sahabbai, Allah kuma ya ba mu albarkacinsu. Ya sama babun ya ce babul masajidin lati ala turuqil madinati wal mawadi'i allati salla fiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Babu masallatai wanda suke kan hanyoyin Madina da kuma wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah cikin su, wurare masu ɗimbin albarka. Malam ya ce ci gaban karatunmu, bismillahir rahmanir rahim. Hadisi mai lamba 485. Wa anna Abdullahi Ibn Umar haddathahu. Lalle Abdullahi dan Umar ya bashi labari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama salla haisul masjidus sagir, yayi sallah a wannan wuri na al masjidus sagir allazi duna al masjid allazi bi sharafi rauha'i, wato wannan masallaci wannan da yake kuma bayan masallacin wanda yake kuma bayan sharafin rauha. Wa kana Abdullahi ya'lamul makan, haƙiƙa sayyidi Abdullahi bin Umar ya kasance ya'lamul makan allazi salla fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya san wuraren da duk wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla ciki, sayyidi Abdullahi ya san gurin. Ya kula yana cewa samma an yaminika, a can wancanaka shine samma zaraf ne, samma can an yaminika daga dama da kai, hina taqumu fil masjidi, lokacin da kake tsaye cikin masallaci, to salli kana yin sallah. Wa zalikal masjidu, wannan masallacin zai zamo ala hafati dariqi, a bisa gefen hanya al-yumna na dama, wa anta zahibun ila Makka, a lokacin da in zaka tafi Makka ne kenan. Kaga hatta gefen da masallacin yake ko inda Annabi ya salla, sai dai Abdullahi bin Umar sai ya faɗa. In zaka tafi Makka ne to yana dama da kai, in zaka je Madina ne wurin yana dama da kai ko yana hagu da kai, duka sai yayi bayani. Bainahu wa bainal masjidil akbar, sai ce tsakanin shi da tsakanin masjidil akbar, ya ce ramyatun bi hajarin, bai wuce jifa da dutse ba, kusa ce, aw nahu zalika ko makamancin haka. Wa annan Ibnu Umar, lalle sai dai Abdullahi dan Umar kana ya kasance yusalli yana yin sallah ilal iraqil lazi inda munsarifin rauha'i, wanda yake wannan kwari shine Iraq allazi wannan da inda munsarifin rauha'i yake nan gurin da ake kiransa da munsarifin rauha. A rauha'i ɗin nan wuri ne mai daraja, masallaci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla ciki, sannan kuma ya ce annabawa 70 sun yi sallah a gurin, annaba 70. Wa zalikal iraqu intihau darafihi ala hafati dariqi, ya ce wannan kwarin shine intihau makurar ko makarar darafihi gefansa, ala hafati dariqi, a bisa gefen hanya, dunar masjidin da zai bainahu wa bainal munsarifi, ko ma bayan masallaci allazi wannan da bainu tsakaninsa da tsakanin almunsarif. Wa anta zahibun ila Makka, a lokacin da kai kana kan hanyar ka ta zuwa Makka. Wa qad tuniya, haƙiƙa an nemi gina masallaci a gurin, samma a can masjidin masallaci. Falam yakun Abdullahi yusalli fi zalikal masjidi, sai dai Abdullahi bai zama yana yin sallah cikin wannan masallaci ba. Kana ya turuku an yasari, yana barin sa hagu da shi, wa wara'ahu ko kuma da bayansa, wa yusalli amamahu, sai ya salla a gaban shi, ila al-iraqi nafsihi, zuwa ga wannan kwarin kansa. Wa ma'ana kenan yana kirdadan yinifi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Wa kana Abdullahi, sai dai Abdullahi ya kasance ya ruhu min rauha, yakan yi jijjifi min rauha, daga wannan rauha idan fala yusalli zuhra, baya sallar azhar hatta ya'ti zalikal makan, har sai ya zo wannan guri, wa yusalli fihi zuhra, sai ya sallaci azhar a wannan gurin, saboda albarkar gurin. Annabi ya yi sallah gurin, haka kuma Annabi ya ce annaba 70 sun yi sallah a gurin.
Wa idza aqbala min Makka, a lokacin da ya fuskanto daga Makka, fa in marra bihi, idan ya shuɗe da shi, fa in marra bi, in ya shuɗe da shi qabla subhi, kafin sallar asuba, bi sa'atin, da awa ɗaya, aw min akiri sahar, ko kuma ƙarshen lokacin fudur alfijir, arrasa, sai ya ɗan yi rurume, hatta yusalli biha subha, har ya sallaci asuba a gurin. Wa anna Abdullahi, lalle sai dai Abdullahi haddasahu, ya bashi labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallama kana, ya kasance, yanzilu, yana sauka, tata sarahatin zakmatin, ƙarƙashin bishiyar nan babba, dunar Ruwaisati, wato kuma bayan alƙaryar nan ta Ruwaisa. Ruwaisa ɗin nan alƙarya ce jami'a, tana nan ne an yamini ɗariƙi a dama, an yamini ɗariƙi, daga dama da hanya, wa wijahat ɗariq, lokacin da ka fuskanci kan hanyar, fi makani baɗihin, a wani bajire baɗihin mai yalwa, sahalin mai sauƙi, hatta yufdiya min akmatin, har ya taho daga akma duwaina baridin Ruwaisati, wato daga shi in kana so ka fidda barid, wato ko ka ce nisan Ruwaisa, to ina baka ne ma'aunin bimilaini, da mil 2. Wa qadin kasara a'laha, haƙiƙa ta samanta ya karye, a fansana fi jawfiha, haka nan fansana fi jawfiha, ya karkata cikin tsakiyarta, wa hiya qa'imatun ala saqin, tana tsaye a bisa kafarta, wa fi saqiha qusubun kasiratun, a nan inda take tsaye wato akwai jan yashi mai yawa. Wannan duka yana fidda wuraren ne da kuma abubuwan da ke cikin wuraren. Wa anna Abdullahi bin Umar, lalle Abdullahi dan Umar haddasahu, ya bashi labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam salla, yayi sallah fi ɗarafi tal'atin, wato a nan gefen tal'a, min wara'il arji, daga gefen wancan kwari, wa anta zahibun ila hadbatin, a lokacin da kai kake tafiya zuwa ga hadba. An aka ce hadba, wato dutse ne mai faɗi, inda zalikal masjidi, a gurin wannan masallaci, kabara ne, akwai kaburbura biyu, aw salasatu, ko kuma uku, alal quburi, akan kaburburan, raqmun min hijaratin, akwai manya daga duwatsu, an yamini ɗariq, daga dama da hanya, inda salimati ɗariƙi, inda salimati ɗariƙi, wato a wurin wannan wato duwatsu da suke kan hanya. Baina ulaika salimati, tsakanin waɗancan duwatsu, kana Abdullahi ya ruhu min al'arji, Abdullahi ya kasance yakan a ya ruhu, yakan jijjibi, min al'arji, daga arji, ba da an tamila shamsu, bayan rana ta gushe he mareta, bil hajira, lokacin garjin rana, wa yusalli zuhra fi zalikal masjid, sai ya salla a wannan masallaci. Wa anna Abdullahi Ibn Umar haddasahu, lalle Abdullahi Ibn Umar ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nazala inda sarahatin an yasari dariqi, ya sauka inda sarahatin, wato wajen wasu duwatsu, an yas a wajen wasu bishiyoyi, an yasari dariqi, a bisa daga hagu daga hanya, fi masilin duna harsha, wato a wani kwazazzabo inda ruwa ke tafiya, duna harsha, koma bayan dutsen na harsha. Zalikal masil, wannan gurin kwazazzaban, lasiqun bi qura'i harsha, yana nan damfare ne da wannan dutse na harsha. Baina wa baina dariqi, tsakaninsa da kan hanya, sai ce qaribun min galwatin, yana kusa da min galwa, kamar ka sa kibiya akan kwari ka harba, inda kibiyar ta je ta tsaya, nisan gurin kenan, shine galwa. Wa kana Abdullahi yusalli ila sarhatin, Abdullahi ya kasance yana sallah zuwa ga wannan sarha, hiya aqrabu sarahati, ita ce mafi kusa daga cikin wato wannan duwatsu, ila tariqi, zuwa ga hanya. Wa hiya atwaluhunna, kuma wannan dutsen da yake sallah gare shi shine mafi tsawo daga cikin duwatsun duka. Wa anna Abdullahi bin Umar, lalle Abdullahi dan Umar haddasahu, ya bashi labari, Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana yanzu fil masil, yana sauka a wannan guri kwazazzaban da ruwa ke tafiya, allazi fi adna marri zaharan, wanda yake kusa da marri zaharan kibalal Madinati, wato in ka fuskanci Madina, yana ya habidu minas safarawati, lokacin da yake saukowa daga wannan duwatsu. Yanzu fi baɗin zalikal masil, yana sauka ya zango a wannan guri na baɗil masil, an yasari ɗariƙi, a hagu da hanya. Wa anta zahibun ila Makka, lokacin da zaka tafiya zuwa Makka, laysa baina manzili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bai zama tsakanin inda annabi ke sauka wuri mai albarka, wa baina ɗariƙi, da tsakanin hanya, illa ramyatun bi hajarin, bai wuce jifa da dutse ba. Wa anna Abdullahi Ibn Umar, lalle Abdullahi Ibn Umar haddasahu, ya bashi labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kana yanzilu bi Ziduwa, yana sauka a gurin da ake ce Ziduwa, wa yabitu, yakan kwana, hatta yusbiya, har yawa gari ya waye, yusalli suba, ya sallaci asuba, yana ya qaddamu Makka, lokacin da yake gabato Makka. Wa musalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, zalika wannan, ala akamatin galiza, ina na bisa wani wato dutse babba, laysa fil masjidil lazi buniya, ba a cikin masallacin da aka gina ba, samma a can, walakin asfala min zalika, sai dai ƙasa daga haka, ala akmatin galiza, a bisa wannan fa mai kauri mai girma. Wannan Abdullahi haddasahu, lalle Abdullahi ya bashi labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam istaqbala, ya fuskanto, tayil jabali, ƙofofin mashiga duwatsu, allazi bainahu wa bainal jabal dawil, wanne da yake tsakanin dutse mai tsawo, na hawal Ka'aba, wurin Ka'aba. Wa ja'ala al masjida, sai ya sanya masallaci, allazi bune, wanda aka gina, samma a can, yasaral masjidi, ya zama yana hagu da masallaci, bi darafil akma, wato daga gefen wannan dutse. Wa musallan nabi sallallahu alaihi wasallam asfala minhu, sai zama inda annabi yake sallah yana ƙasa da gurin, al akmati sauda, a bisa wannan dutse baki, tada'u minal akmati, wanda in ka bar shi zai zama asharata az ru'in, bai wuce kamar zira'i 10 haka ba, aw nahwiha ko maka aw nahwaha ko makamancinta. Thumma tusalli samma a can, tusalli mustaqbalal hurdataini, wato zaka yi sallah kana fuskantar wannan mashiga guda biyu, min aljabali, daga dutse, allazi bainaka wa bainal Ka'aba, wanda yake tsakaninka da tsakanin Ka'aba. Waɗannan su ne bayanan da Imam Bukhari ya kawo daga shi Sayyidi Abdullahi bin Umar, yadda ya ringa fayyace wurare wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah a gurin, a wuraren. Sukan faɗe su ne saboda fidda wa mutane, in Allah ya azunta ka da zuwa gurin, to in ka yi sallah a gurin ka samu albarkar gurin. Duk inda annabi ya sauka ya sallah, to sahabbai sukan kiyaye gurin kuma su sako shi cikin karatu dan mutane su albarkantu da wannan gurin. Domin ji dai da yake ta bayani da hanyar da duwatsun da bishiyar da kwarin da ma inda aka yi masallaci da inda ba a yi masallaci ba, duka sai dai Abdullahi bin Umar sai da ya fayyace mana su duka, wanda in ba wanda ya je gurin ba a karatu haka ba za ka iya sani ba, sai wanda ya je ga gurin ko kuma ya zama ya kware da sanin gurin shine kaɗai zai iya fayyace su. Kamar yanzu in ka je kusa da haram ƙarshe-ƙarshe shi wannan babu, kaga magwani su ne suka zama na faƙai, wannan duwatsu su ne wanda aka rarrake. Yanzu wannan duwatsun da yake faɗa, da yake shi in ka je kusa da Ka'aba kusan duwatsu kewaye shi suka yi. To shi yasa duk inda zaka doshi Ka'aba, ko ta gabar ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewarsa, sai kaga wannan nafak, wannan dutsen da suka rarake ya zama hanya ta shiga ciki, wanda in ka bi zai bulle da kai har cikin haram. To mafi yawan waɗannan wuraren, a cikin waɗannan wuraren, su wanda suka goge da sanin gurin su ne za su fidda cewa wuri kaza annabi ya taɓa yin zango a gurin.
Wuri kaza annabi ya taɓa sauka, wuri kaza annabi ya taɓa yin sallah a gurin, wuri kaza annabi ya taɓa yin rurrume a gurin, ko hutawa ko na mai kama da haka. To waɗannan dai su ne bayanan da a Saidi Abdullahi ya kawo mana, mu kuma muka kawo su gwargwadon iyawarmu, gwargwadon yadda malamanmu suka ɗan nuna mana, alhamdulillah. Babu suturatul imami suturatul man kalfahu. Sai kuma babu wanda ke nuna idan za ka yi sallah to sai ka sa sutura a gabanka saboda kada wani ya zo ya wuce ta gabanka. Domin idan mutum yana sallah, in ka zo ka wuce ta gaban shi, kayi aikin alhaki. Domin akwai hadisin da ya ce da ka san zunubin da za ka ɗauka ta wucewa ta gaban mai sallah, to da ka jira shi tsawon shekara 40 har ya gama sallah kafin ka wuce. To shi yasa ba a son wucewa ta gaban mai sallah. To shi yasa shi kuma mai sallan sai aka ce in zai sallar to ya sa sutura a gaban shi, ina wani abin da zai yi sutura da shi a gaban shi, yadda in mai wucewa ya wuce shi ba zai cutu ba, shi ma mai yin sallar kuma ba zai cutu ba. Ina fata mun gane. To shi ne a nan sai Imam al-Bukhari ya fara magana akan, ya ce ita sutura, idan liman ya sa sutura to ya ɗauke wa mamu, ba sai kowane mamu ya nemi suturarsa ya sa a gaban shi ba. Shine ya ce suturar liman ita ce suturar wanda ke bayansa. Babin kenan. Ina fata mun gane. Ma'ana sutura guda nawa kenan? Guda ɗaya. Yawwa, ta liman ta ɗauke ta mamu gaba ɗaya. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس أنه قال. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya dada su ya ba mu albarka su, ya ce lalle shi ya ce aqbaltu rakiban ala himari, inji Abdullahi bin Abbas, ya ce wata rana na taho na fuskanto rakiban akan abin hawa, ala himari, abin hawa na kuma jaki ne, attani ta matar jaki ce, kamar jaka kenan ko. Wa ana yawma izin, ni a lokacin kad na hastul ihtilama, na gwamutse balaga, ma'ana ina dab da balaga. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nas, a lokacin kuma annabi yana sallah da mutane biminan amina kenan a aikin haji ko biminan amina ila gairi jidarin, zuwa ga wani garu. Famarartu bayna yadai ba'da safi, ya ce sai na biyo ta gaban wasu daga cikin sahu. Fa nazzaltu, sai na sauko. Wa arsaltu atana, sai na bar wannan jakatawa tarta'u tana kiwo. Wa dakaltu fi safi, sai na shiga cikin sahu. Falam yunkir zalika alayya ahadun, ba wanda ya yi min inkarin hakan, ba mutum ɗaya cikin sahabbai da ya ce min me yasa ka bi ta gaban sahu. Na yawwa, eh, ma'ana abin da yake nuna a nan abu biyu ne yake karantarwa. Na farko suka ce kamar Imam Malik ya kawo wannan kenan, ya ce in a masallaci ne akwai sauƙi wajen bi ta gaban mai sallah. Mun gane shi Imam Malik wannan ba wannan hadisin ya kashi ne ma akan ruksa na bi ta gaban sahu in a masallaci ne. Mun gane. Yawa, shi kuma nan Imam Bukhari ya kawo shi ne akan sitira, mana inda sitira to ta gaban liman, tsakanin liman da sitira ne ba a so ka bi.
Tsakanin mamu da liman za ka.
Yawa, amma in ya zamana misali sahun ya fita har can, nan ma ya fita haka, liman yana tsaye, to sai ka biyo ta gaban sahun, ba ta gaban liman ba, Ta gaban sahun ka biyo, tunda akwai sutura a gaban liman, to na suturar ita ce suturar su mamu. Dan ka biyo ta nan ka samu sahu ka shiga ka cike sallah, ba za a ce ka yi laifi ba. Mun gane? Yawwa. Na? Eh, shi ma duka wannan zai iya ɗaukewa, amma dai inda wajen kewayewa ɗin a kewaye. Shi ma kuma in zai sallar nafila ya samu wani gurin da zai zama ba za a ke yawan bi ta gaban shi ba. Eh, shi ne wannan hadisin ya ɗauke wannan duka babu laifi. Mun gane, amma in har ka tabbatar akwai inda zaka kewaye din kuma kewayen yayi. حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, daga Imam Nafi daga malaminsa Sayyidi Abdullah bin Umar, Allah ya yarda da su gaba ɗayan su ya ba mu albarkar su. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya kasance idza kharaja yawmal idi, idan ya fita ranar idi na eh na eh shi yake ne aka yi kamo ko? Eh, ma'ana yana fidda ishaqan sai ce tunda ishaqan ba ɗaya ba ne, shine ya ce yani Ibnu Mansur. Kana idza kharaja yawmal idi, annabi ya kasance in ya fito ranar idi, amara bil harabati, yana horo da a kawo mashi, wato za ubai ne dai sai a kafa a gaban shi mai albarka, fa yusalli ilaiha, sai ya salla zuwa ga wannan mashi, yawa ya zama sitira a gaba gare shi ake kafa mashin sai ya zama sitira gare shi. Wannasu wara'ahu, sahabbai kuma suna bayan shi. Wa kana yaf'alu zalika fi safar, annabi kuma ya kasance yana aikata haka hatta a tafiyan bulaguro. In za a yi sallah sai a kafa mashi a gaba gare shi ya zama sutura. Fa min samma ittakaza hal umara, sai Imam al-Bukhari ya ce fa min samma, Abdullah bin Umar ya ce daga nan ne ittakaza hal umara, shugabanni suka samu wannan sunna. Za su yi tafiya sai su ringa tafiya da sandar su mai mashi a jiki, in za a yi sallah kuma sai a yi sutura da ita. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عون بن أبي جحيفة قال سمعت أبي أن النبي صلى الله عليه وسلم, daga Abi Juhaifa, daga Auni dan Abi Juhaifa ya ce na ji babana ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam salla bihim bil badaha, yayi sallah da su a nan wurin da ake cewa badaha, wa baina yadayhi anaza, a gaba gare shi an kafa masa kwagiri ƙaramin mashi, ya sallaci az-zuhra raka'ataini, azhar raka'a biyu, wal asra raka'ataini, la'asar ma raka'a biyu. Tamurru baina yadayhi al-mar'atu wal himar, da mata da jakunan da aka hawa aka to suna wucewa ta gaba gare shi, amma bai ce komai ba saboda akwai sitira. Babu qadari kam yambage an yakuna bayna yadayhi bayna musalli wa suturati. Imam Bukhari ya ce babu ne na kadari gwargwadon kam nawa yambagi ya dace an yakuna bainal musalli wa sutura, tsakanin masallaci da suturarsa, wai tazara yawwa tsakanin kam kamar mita nawa ya kamata a baya. Imam Bukhari kenan. Hatta iya wai inda zaka aje suturar bai bari ba, ba kawai ko ina ake kafa suturar ba, shi ma sai ka yi koyi da annabi, sai ka da sunna a gurin. حدثنا عمرو بن زرارة قال أخبرنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن سهل قال Kana baina musalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance tsakanin inda annabi yake yin sallah wa bainal jidari, tsakanin katanga da take gaban shi. Yace mamarru shati, kamar inda akuya za ta wuce ne. Yawwa, tsakanin kamar yadda akuya za ta zo ta gitta ta wuce. حدثنا المكي قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال كان جدار المسجد عند المنبر, ya kasance katangar masallaci kuma tana gurin mumbari. Ma kadati shatu tajuzuha, abin da ya kusa da akuya ya zama ta ƙetare shi, ta wuce shi. Babu salati ilal harba, babu na yin sallah zuwa ga mashi, a kafa mashi a yi sallah. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله أخبرني نافع عن عبد الله, daga Imamu Nafi daga Sayyidi Abdullahi bin Umar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kana ya kasance turkazu lahu harba wa yusalli ilaiha, ana kafa mara mashi sai ya sallah zuwa ga mashi. Na kafa mashin yana gaban shi kuma sai ya sallah zuwa ga shi wannan mashi. Mun gane kina ana yin sitira da shi ko? Yawwa. Babu salati ila Anas, babu na yin sallah zuwa ga kwagiri, kwagiranka ka kafa shi kamar ƙaramin mashi shi ake cewa sanda mai ƙarfi a ƙasanta, amma sanda ce sai ake ce mata anaza. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عون بن أبي جحيفة قال سمعت أبي قال, عون دان أبي جحيفة ya ce na ji babana ya ce, wato Abi Juhaifa din kenan ko? Qala ya ce karaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajira, wata rana annabi ya fito mana da garji lokacin garjin rana, fa utiya bi wudu'in, sai aka zo masa da ƙwaryar alwala, shine bi wudu'in, aka masa ruwan alwala. In ya zama bi wa wudu'in, wawun din da fataha, ba alwala ake ce masa, ya ce ƙwaryar alwala. Bi wudu'in kuma shine alwalar kansa. Mun gane? To ne ya ce an zo annabi bi wudu'in da ƙwarya da ruwan alwala a ciki. Fata wadda annabi sai alwala, fa salla bina zuhra wal asra, yayi mana sallar azhar da la'asar. Wa bayna yadayhi anazatu, a gaba gare shi kuma akwai wannan kwagirin. Wal mar'atu wal himaru yamurruna min wara'iha, da mace da jakin da aka ho suna wucewa ta gaba gare shi, ta bayan kwagirin suna wucewa. Kenan ya zama mai sutura. Yawwa. حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا شاذان عن شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة قال سمعت أنس بن مالك قال ناجي أنس بن مالك yana cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza kharaja li hajatihi, idan ya fita zuwa ga buƙatar sa mai albarka. Imamu Anas dan Malik ya ce tabi'tuhu ana wa gulama, sai in bi shi ni da wani yaro. Wa ma'ana ukaza aw asal aw anaza, tare da mu akwai mashi ko sanda ko kwagiri. Wa ma'ana idawatu, kuma muna ɗauke da salka ta ruwa. Fa iza faraga min hajatihi, in ya gama daga buƙatarsa mai albarka, na wallahu idawa, sai mu bashi wannan salkar don yayi alwala da ita. Mun gane? Kaga tunda ya kawo sanda, kwagiri, mashi, muhallin shahidi kenan, ma'ana da su ake yin sutura.
Babu suturati bi Makka wa gairiha. Babu ne yin sutura, wai in kana sallah a Makka zai yi ka sa sutura ko ba za ka sa ba? A Makka, eh, saboda Makka ai ita ce alƙibla. To in kana Makkan za ka sa sutura ko ba za ka sa ba? Shine Imamul na? A'a, shine wai Imamul Bukhari yake so ya kawo mana yawa, ya ba mu ilimi a kai. Na? Yawwa. Ƙwaryar Makka. Yawwa, inda take Makkan. Shine yake so ya mana, yawwa, ya ƙare mu da ilimi. Shin ana sa sutura ko ba a sawa? Shine Imam Bukhari ya kawo babi. Saboda akwai malaman da suka ce ba a sa sutura, akwai malaman da suka ce kuma ana sa sutura. To shine yake so ya fayyace mana. In kaga an sa sutura, ka san da shi. In kaga wanda bai sa sutura ba, to shi ma ga dalili. Yawa, shine yake so ya kare mu ilimi akai. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن أبي جحيفة قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة. النبي صلى الله عليه وسلم ya fito da garjin rana. Fasalla bil badaha'i zuhra wal asr raka'ataini. Annabi ya salla badaha'i, ya sallaci azhar da la'asar raka'atain, raka'a biyu biyu. Wa nasaba bayna yadayhi anaza, sai kuma ya kafa kwagiri gaba gare shi. Wata wadda yayi alwala. Faja'ala an-nasu yatamassahuna biwudu'ihi, sai zo mutane suna shafe jikinsu da sauran ruwan alwala. Mun gane. To ina muhallin shahid a nan? Wannan sababai ne da ya anaza. Yawwa, kuma kaga a Makka yake. Badaha. Mun gane. Mun gane ba? Sannan abu na biyu, ruwan alwalar da ya rage, sabai suke shafe jikinsu da hi, ya tamassahuna, suna shafe jikinsu bi wudu'ihi, da ruwansa na alwala da ya rage, saboda neman me? Neman albarkar ruwan da manzon Allah ya taba. Yawwa, saboda nasaba. Mun gane, saboda nasaba kafawa. Dama ya ce bi Makka wa gairi ko? Babu salati ilal usduwana. Babu na sallah zuwa ga usduwana. In aka ce usduwana shine a turken da ke cikin masallaci. Fila, yawwa, filar da aka tokare masallaci da ita. Mun gane. To wai sallah zuwa gare ta a cikin masallacin Annabi akwai wata fila da manzon Allah yakan yi sallah a gurin. To sahabbai har sun karanci gurin, har rige-rigen zuwa gurin suke su zauna, saboda sun san Annabi yana zama a gurin kuma yana sallah a daidai gurin. To wai shine Imam Bukhari abin da yake kawo so ya kawo a nan, a in kai sallah a gurin yayi ko bai yi ba, shine yake so ya nuna mana. Wa qala Umar, Sayyidina Umar Allah ya kara mashi yadda ya ce, al-musalluna ahaqqu bis-sawari min al-mutahaddisina ilaiha. Yace al-musalluna, masu yin sallah, saboda akwai masu zuwa su zauna a gurin, su zauna a gurin suna tattaunawa, zaman dirshan, saboda in kai magana sai Annabi ya zauna a gurin. Kai mai yin sallah sai a tare maka, sai su ce su ma suna da haƙƙin su zauna a gurin tabarrukan da saboda Annabi ya zauna a gurin. Su ko masu sallah su ce ma muna so mu yi sallah a gurin saboda Annabi ya yi sallah a gurin. Mun gane ai. To shine sai na Umar ya raba gardama. Sai na Umar ya ce almusalluna, masu yin sallah, A haqqu bis sawari, su suka fi cancanta da wannan filolin, min mutahaddisina, fiye da masu zaunawa su masu zauna a wurin don tattaunawa, ila ya zuwa gare ta, to masu yin sallah su suka fi cancanta da ita. Mun gane? Wara Umar rajulan, sai na Umar ya ga wani mutum yusalli baina usduwanataini, yana yin sallah tsakanin wannan filar guda biyu. Fa adnahu ila sariyatin, sai jawo shi kusa da wato wannan filar. Fa qala, ya ce salli ilaiha, ka kalle ta kai sallah, ba ka tsaya tsakanin su su biyun ba, a'a, salli ilaiha, ya zama tana gaban ka za ka yi sallah. Yawwa, sai na Umar abin da ya nuna mar kenan. To kaga kenan idan mutum shi kadai ne, ba a jam'i ba, to zai iya kallon fila sai ya sallah. Mun gane? Yawwa, zai iya kallon wannan filar sai ya sallah. Na? Eh, a cikin Raudatul Mukarrama ba, a cikin rauda. Eh, in ka shiga rauda akwai gurin. Yana nan inda wannan fila take. Yawa, an ɗan nuna ma ɗan alamar cewa annabi yana zama a gurin. Duk mai shiga rauda ya san gurin. Sai dai kila ba za ka san a haka gurin yake ko inda shi Imam Bukhari yake faɗan ba, kila in ba karatu aka yi ba. Amma dai duk mai shiga rauda ya san a kowannen gurin kuma wuri ne mai tarihi. Yawwa, to shi ɗin ne ai. Eh, yawwa, to shi ɗin ne a cikin Rauda al-Mukarrama ba, nan ne yana cikin rauda gurin. Eh, Allah ya ƙara maimaita mana ganin gurin, ya mana arzikin ganin gurin gaba ɗaya mu. Eh, cikin rauda ne inda annabi yake cewa ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Eh, nan ne rauda ne, da ka zo wurin mu akwai alama. Dai dai ana ƙayyade mutanen da suke shiga gurin, sannan kuma ana ba ku lokaci ku yi ku fita saboda wasu masu shigo. To in ka shiga dai wuri ne wanda in ka shiga kamar ka shiga aljanna ne sosai kuwa. Allah ba mu albarkacin gurin. Ma baina baiti wa minbari a raudatun min riyadil janna. Manzo Allah ya ce daga minbari na zuwa gidana ko ɗaki na dausayin daga cikin dausayin aljanna. Annabi ya shata gurin ya ce nan aljanna ce kawai. Ita ce kaɗai take da wannan gurin. Kaf Madina ba, kaf duniya ba inda yake da wannan alfarmar sai Madina. A Madina kuma ba inda ke da wannan gurin sai masallacin Annabi. A masallacin Annabi kuma ba inda yake da wannan maƙamin sai shi wannan gurin, rauda ɗin kenan. In ka shigo ziyara duk za ka gani shi insha Allah. Allah ya mana arzikin ziyartar gurin. حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال كنت آتي مع سلمة بن الأكوع فيصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف. Yace na kasance ina zuwa tare da Salama dan Akwai, sai ga yana yin sallah a wajen wannan filolin allati inda mushafi, wanda take irin da wurin da ake tara alqur'anai a cikin rauda din kenan. An tun a wancan lokacin ma akan tara alqur'anai a gurin, wuri ne na aje, an yi sunduk na sa qur'anai a gurin. Fa qultu, sai na ce ya Aba Muslim, in kiya ne na shi a Salama dan Akwai, ya ce ya Aba Muslim, araka ta taharrar salata inda hazihi uswana, na ga kana kirdado, kana nufar gurin da yin sallah, kana nufar wannan gurin da yin sallah, me yake faruwa ne? Kala sai ya ce fa inni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce yadda gani haka na ga annabi ne ma ya taharrar salata inda ha yana nufar gurin da ya sallah a gurin. Yace shi yasa ni ma nake nufar gurin in sallah a gurin, saboda annabi yayi sallah a gurin. Kenan suna neman albarkar duk inda annabi ya tsugunna ko ya zauna ko ya sallah, su ma su tsugunna ko su zauna ko su yi sallah a gurin. Koyi da annabi da kuma tabarru bi asari, neman albarkar inda annabi yake, domin duk abin da annabi ya raba to abin yakan yi albarka. Haka kuma duk abin da ya rabi annabi shi ma abin yakan yi albarka. In wuri da annabi ya zauna To wurin ya fi sauran wurin da Annabi bai zauna ba albarka. Da inda Annabi ya zauna da inda Annabi bai zauna ba, albarkarsu daban ne. Mun gane? Da abincin da Annabi ya ci da abincin da Annabi bai ci ba, albarkarsu daban ne. Da ruwan da Annabi ya sha da ruwan da Annabi bai sha ba, albarkarsu daban ne. Da gidan da Annabi ya shiga da gidan da Annabi bai shiga ba, shi ma albarkarsu daban ne. Shine ya ce na ga Annabi yana nufar gurin da sallah, shi yasa ni ma nake nufar gurin in sallah. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عامر عن أنس قال, daga Imamu Anas ya ce, laqad ra'aytu kibara ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa na ga manya-manyan sahabban Annabi, yabtadiruna sawariya inda al-maghrib, suna gaggawar samun guri a gun wannan filolin, a gun wannan filin inda al-maghrib, musamman lokacin kiran sallar magariba, sai ga sahabbai suna gaggawa su ga sun zo sun samu guri a wannan gurin don su yi sallah a gurin. To kaga ba sahabbai ma ke, amma burinsu shine su riga ɗan uwansu samun inda Annabi ya. Ba korewa ba, a su da suke tare da shi ba, kullum suna tare da shi, amma sun gane shi. To ka gani, to amma su sun to ai su Allah ya musu kashe shi, amma wanda Allah bai buɗe ba, ba zai gani ba, sai in Allah ya buɗe maka. Sha na Annabi haka yake, da buɗewarsa da rufewarsa a hannun Allah yake. In Allah ya ga dama ya buɗa ma, sai ka ringa ganin komai tantarawai, sai ka fahimci Annabi. Amma in Allah ya rufe maka kuma, sai ga abin a rufe. Da an yi magana kan Annabi kawai, sai ka ji kai abin bai maka ba. To wannan an rufe mana. Haka da an ambaci Madina, sai ji ina wace ce Madina. Da an ambaci ziyara a gurin, sai ga menene ziyara, bai ma sani ba. Da an ambaci wurare masu albarka inda Annabi ya zauna ya sa albarka a wurin, da an ambaci sai ce menene gurin, shi bai sani ba. Saboda me? Allah bai buɗe mar ba, Allah bai masa kashafi ba. Wanda aka kashafa kuma sai ga abin shi sai ga yana ƙara shiga. Amma kaga haka wanda ba a buɗa ba, cewa suke in ka je aikin haji ba sai ka je Madina ba. Sai a ce zuwa Madina baya cikin rukunan aikin haji. Haka zaka ji ana cewa. To kaga wannan ai an toshe wa mutum. Ka je ka yi aikin haji ka gama, kuma a ce ba sai ka je Madina ba. Ai akwai kara. Shi ya saka shi Imamu Malik a gurinsa zuwa ziyara ma wajibi ne, shi ba a matsayin sunna ko mustahabbi ya bar shi, a wajibi ya bar shi. Aka ce, ya Imam, me dalilin ka na cewa ziyara Annabi wajibi ne? Sai Imam Malik ya ce saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hajja falam yuzurni faqad jafani. Wanda ya aikin haji bai ziyarce ni ba, in ji Annabi, ya ce wannan mutum ya mun jafa'i. To shine sai Imamu Malik sai ya ce ai bari yi wa Annabi jafa'i kuma wajibi ne, wajibinka ne a ce baka yi wa Annabi jafa'i ba. To da wannan ya dogara sai ya ce in kai aikin haji ka je ka ziyarci manzon Allah wajibi ne a gun Imamu Malik. Mun gane? To amma a ce Alhaji wai kar ya je ziyara, sai dai wai wasu ma har ta suke ce wai dai kai niyyar zaka je masallaci, sai dai ka je niyyar ziyarar masallacin ba shi Annabin ba. Subhanallah. Wai sai dai ka ce zaka je niyyar ziyarar masallaci amma ba Annabi ba. Abinka da Allah kuma akwai shi daɗinta ma in ka je kanka ba annabin ne ya ƙaru ba, shi ne abu daɗin abu. In ka je ziyara annabin, ba annabin ne ya ƙaru ba, yawwa, kai mai zuwa kai ne ka ƙaru. Kuma haka in baka je ba, Annabi bai ragu ba, mutum shi ya ragu. Shi wuri ne shabaki, lokacin da kake ƙoƙarin korewa wasu a lokacin ke suke turawa Madina kenan. Lokacin da kake ƙoƙarin tare kayanka za ka baro Madina, A lokacin wani yake ƙoƙarin sauke kayansa zai kunci. Mun gane mahaɗu rihalin kenan. Fihi karke yurkau. Wuri ne kana ƙoƙarin ɗaurewa, wani kuma a lokacin yake kuncewa. Kana ƙoƙarin fitowa, wani na ƙoƙarin shiga. Mun gane ai. Saboda haka wuri ne kamar yadda nace, sai an yi wa mutum kashafi zai gane. To Allah sai ya ajiye wasu mala'iku. Mala'iku ne 70,000 man gwani. Aikinsu kawai su zo su yi ne a gurin annabi, a raudar gurin annabi. Su aikinsu yi ne kawai, aikinsu ziyara. Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah. Su wani 70,000 ɗin aikinsu ke nan, su yi ne. Idan suka yi ne, sai Allah ya turo, sai ya ce ku je ku karɓe su. Su kuma wannan in sun zo kwana za su a inda kabarin annabi, su kuma ne su tashi su koma suna kewar abin su tafi, su kuma ne su riƙe gurin su kwana. Haka ba za a fasa ba ila yawmil qiyamati. To wanda yake da wannan, dan wani baki bai ji ya ziyarce shi ba, ba aikin banza ba ne. Shi yau kansa asara, mutane ban sani ba ne. Rashin zuwan kanka kaiwa asara. Annabi bai ragu da komai ba. Eh, bai ragu, wallahi kai ka ragu. Saboda gara ba ka sa kanka cikin masu zuwa, ka riƙe annabin nan, yi masa salati. Girman abin fa yasa annabi ya ce ku ringa yawan yi min salati, musamman ran juma'a. Yace duk inda kuke ku min salati, akwai mala'ikun aikin su dakon salati. Da kayi salatin kawai mala'ika zai ɗauki salatin sai Madina, sai cikin rauda. Zai je har gaba annabi ya zazzage salati, ya ce daga wuri kaza nake, daga Gashuwa, karamar hukumar Bade, cikin al'ummar ka wane ɗan wane ɗin ne shine ya salati, gashi na kawo maka. Annabi ya ce tu'radu alayya salatukum, ana kawo mun salatukum duk inda kuke. Yace ku yawaita mun salati musamman ranar juma'a. Haka manzon Allah ya ce yi mar salati, ka riƙe shi ubangida, ka so shi so na haƙiƙa, ka so iyalan gidan shi, ka so sahabban shi, ka so duk abin da ya so. Da ka samu wannan fatahin, to ranar kiyama ka samu wuri, kana da wuri, baka da matsala. Faza'ul akbar ba zai shafe ka ba. Tun a kabari, a cikin kabari ma in ka shiga ba, annabin za a tambaye ka mata qulu fi hadha rajul, me ka fahimta game da wannan a kabari? A kabarin ma in ka san shi to ruwa ta sha. Amma mala'ikun nan suka tsitsiye ka suna tambayar ka akan annabi, ka kama inda inda, wallahi mutum zai biya irin yan garin su. Hadisi ne ingantacce cikin Sahihul Bukhari. Duk wanda aka sa a kabari sai an tambaye shi akan annabi. Saboda haka annabi ba abin wasa ba ne, sahabbai so sun gane shi. Shine a nan Imamu Anas ya ce a abin mamaki na ga manyan sahabbai, manya manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yabtadiruna sawariya inda maghrib, lokacin magriba sai ga suna duk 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 su shiga a wuce, suna neman rige-rigen gaggawar samun wannan gurin da annabi yake sallar, sai su samu su je su rufe gurin. Wa zada Shu'ba an Amrin an Anasin, ya ce za su taru a gurin hatta ya kharuja annabi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya fito suna zaune a wannan gurin. Kaji ba? Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin gurin. Babu salati baina sawari fi ghairi jama'ati, babu wani yin sallah tsakanin wannan filolin fi gairi jama'ati in ba a jam'i ba ne. Kai sallah tsakanin fila guda biyu in ba a jam'i ba ne, yayi ko bai yi ba? Haddathana Musa ibn Isma'ila qala haddathana Juwairiyatu an Nafi'in an Ibn Umar qala. Nan da ya ce haddathana Musa ibn Isma'ila ko qala, ya ce haddathana me Juwairiyatu, Juwairiya, sai ce an Nafi'in. To wannan Juwairiya fa ba mace bace, shi yasa na kawo mana shi. Ba mace bace, namiji ne, namiji ne. Kuma ka san sunan baban shi magwani?
Asma'u. Shi Juwairiya babansa Asma'u. Shine a Imam Ibn Hajar ne Asqalani ya ce sunan ɗan da sunan baban duka ana amfani da su ɓangaren maza da mata. Za a kira mace Juwairiya kuma za a kiranta Asma'u ko? Haka shi ma namiji za a kiransa Juwairiya, za a kira shi kuma Asma'u. Juwairiya tasgir ne ai. To shi yasa na dawo da mu kan Juwairiya ɗin. Karka je ka ce daga Nana Juwairiya. Yau a wannan daga Sayyidi Juwairiya ne, ba Nana Juwairiya ba ne. Kuma sunan babansa Asma'u. Juwairiya ɗan Asma'u. To ai akwai irin wannan sunayen da maza da mata suke gamayya a kansu ai ko? Kamar irin su Gambo a Hausa ko? Gambo. Namiji yana hawa, mace tana hawa Gambo. Duka ai ko? Yawwa. To kamar irin wannan a kowace kabila tana da irin wannan. Mun gane? Yawwa. To a nan shi yasa Ibnu Hajar ya ce karka ji an ce Juwairiya namiji ne kai mamaki. To sai ya karo ya ce to sunan baban sa ma Asma'u. Tunda yanzu kaga mu a gurin mun kaji Asma'u mace ce a Hausa ko? Inda kaji an ce Asma'u mace ce, to amma yanzu kuma zaka yi haifar ɗaka samar Asma'u. Sunan ɗanka Asma'u. Kan ka ce haka sai ka ce baban Juwairiya ne. Eh, yana cikin manyan bayin Allah cikin malaman da Imam Bukhari ya karɓo hadisi a gurinsu. Mun gane, almajirin Malam Nafi'u ne. Malam Nafi'u kuma almajirin Abdullahi bin Umar. Yawwa, ya ce da kalan Nabi sallallahu alaihi wasallama albaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba wa Usama ibn Zaid, tare da Usama dan Zaid, wa Usman ibn Talha, da Usman dan Talha, wa Bilal, da Sayyidina Bilal. Fa adala, sai ya tsawaita zama a ciki. Sun makara da san can sai ya fito. Abdullahi bin Umar ya ce kuntu awwalan nasi dakala ala asarihi. Na kasance farkon mutane da ya shiga a bayansa. Fasa'altu Bilalan, sai na tambaye sai na Bilal, sai ya ce aina sallah, ina annabi ya sallah? Ƙara sai ya ce bainal amudaini al-muqdamaini, yayi ne tsakanin amudin nan guda biyu, filolin nan guda biyu, al-muqdamaini wanda suke gaba, saboda filolin haram duka guda shida ne. Filolin wanda suka tokare saman harami ɗakin Ka'aba guda shida ne. Yawa, in ka shiga santa za ka yi ga tsakanin, in ka yi ga ta ƙofa za ka yi ga tsakanin guda biyu ne. In ka wuce ka bar uku a baya, sannan akwai uku a gaba. To annabi sai ya tsalla tsakanin biyun ukun gaban. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ukun da suke gaban kamar zaman biyu suke, saboda biyun a haɗe suke guri ɗaya, an haɗe su guri suka zama kamar ɗaya, ɗaya kuma yana nan daban. Wanda yake kamar a haɗe guda biyun yana dama da inda annabi ya sallah, mai guda ɗin yana hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan tsakanin annabi ya sallah. Ƙarin bayani na malamai, amma shi abin da Sayyidi Bilalu ya ce bainal amudainil muqdamaini, kawai haka ya ce. Saboda hatta yin sallar kansa ba ai mun faɗa a baya an samu saɓani ko? Cikin saɓon da aka shiga da su akwai wanda ya ce shi bai ga annabi ya yi sallah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة. Yace lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba. Ya shiga Ka'aba, Usama bin Zaid wa Bilal, tare da shi kuma akwai Usama dan Zaid da Bilal da Sayyidi Usman dan Talha Al-Hajabi. Fa aglaqaha alaihi, sai yasa aka rufe su a ciki. Wa makasa fiha, annabi ya zauna a ciki. Fa aglaqaha, Alaihi. Mu kula da fa aglaqaha alaihi. Nabi ya ce a rufe mar ƙofa. Wai ana so a nuna maka ne in shi kadai ne ai su babu su ai. Amma dole a ce sun shiga tare. Ko ba haka ba? Da Bilalu da Usmanu dan Dalha da Usamatu dan Zaid sun shiga tare, amma ai su babu su ai. Yawwa, sai ce fa galaka alai. Yasa aka rufe mar ƙofa. Eh, to wai ita Ka'aba ma ita aka rufe, ba ita ta rufe annabin ba ai. Ko ba mu gane ba? Annabin ne ya rufe ta, ba ita ta rufe shi ba. Ita ba ta isa ta rufe annabi. Shi annabin shi ne ya rufe ta. Fa aglaqaha alaihi wa makasa fiha, kuma ya zauna a cikin ta. Za zamani mai dan tsawo haka. Kaga duniya ta yi shiru. Saboda sayyidul khalqi yana cikin Ka'aba kuma shiru. Sauran sahabbai duk ana waje. Annabi ne kawai da waɗancan sahabban da ya ɗiba aka shiga da su. Su ma an shafe su. Babu sayyidina Bilal, babu sayyidina Usman, babu sayyidina Usama dan Zaid. Duk an shafe su. Kuma ya ce a rufe ƙofar, shi ya rufe Ka'aba. Kaga akwai wani abu. Akwai wani sirrin min al-asrari baina sayyidul khalqi wa rabbihi. Akwai wani sirri tsakanin Ahadu da Ahmadu a gurin. Shi ya saka ma da suka fito din an tambayi Bilal aka ce yayi sallah, sai ya ce eh yayi sallah. Da aka tambayi ɗaya daga cikin sai ya ce a'a, annabi ba sallan da yayi a ciki, bai yi sallah ba. To kaga su kansu sun shiga yawa akan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya saka baya da za a ka gano shi, shi ba a ritsa annabi a gane shi. Ka ritsa ka gano haƙiƙaninsa baya yiwuwa. Shi kansa ya ce la ya'lamu haqiqati illa Allah. Sanin haƙiƙani na sai Allah da yayi ni kawai. Ku dai kalle ni a haka, amma sanin yadda nake a'a sai Allah. Ai shi saka Imam Busiri ya ce inda annabin zai bayyana a madararsa a kira shi, ya bayyana a yadda yake, yadda Allah ya yi shi a kira shi, ya ce wallahi matacce sai ya tashi, wanda yake kabari sai ya tashi. Ai shi yasa da ake cewa ba a karanta ishiriniya a Madina ko? Saboda za a tashi ne, wai saboda sanin haƙiƙanin yadda aka yi ba annabi sallallahu alaihi wasallam. La ya'lamu haqiqati illa Allah. Muhammadu lam ya'rif ghayru ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni. Wanda yadda kauni suke in suka ce za su gano annabi to wahala suke sha. Ba kaunin da ta isa ta gano annabi, babu ita, ko a mala'ika ko a jinnu ko a insu ko a wasu halittun daban su ce sun gano yadda annabi yake. A la ya'lamu haqiqatahu illa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba mu albarka annabi. To shine sai ya ci fa aglaqaha alaihi wa makasa fiha fa sa'altu Bilalan, ya ce sai na tambayi Bilal hina karaja, lokacin da ya fito, ma sana annabi sallallahu alaihi wasallam, me annabi ya ciki? Ma sana can a baya ba ta ce kam sallah ba? A baya me ya ce? Aina sallah ko ina annabi ya salla a wancan hadisi na baya. To a nan kuma sai ya ce da ya fito sai ya ce ma sana annabi sallallahu, me annabi ya ciki? Aka tambayi Bilal, kala bari ka ji amsa shi. Sai ya ce ja'ala amudan an yasarihi wa amudan an yaminihi wa salasata amidatin wara. Yace annabi ja'ala amudan an yasarihi, ya sanya ɗaya filar a hagu da shi, wa amudan an yaminihi, ya sanya ɗaya filar a hagu dama da shi, wa salasata amidatin wara'ahu, ya sanya filolin guda uku kuma a bayan shi. Filolin guda nawa muka ci? Guda shida. To amma shi kansa Bilalun a ba da labarin sai ya ce ɗaya filar tana dama, ɗaya tana hagu, uku suna baya. To ina ɗaya? Na? A wannan duk ƙarin bayani ne na malamai malam. Duk ƙarin bayani ne na malamai.
Amma shi kawai abin da Bilal ya ce, ya sanya ɗaya a dama da shi, ɗaya a hagu da shi, uku a bayansa, dukansu kuma shida ne shi, uku a gaba baya, uku a baya, to ina ɗaya filar ta shiga? Wai har yanzu ana so a nuna maka ne ba a gane haƙiƙaninsa, kuma ba san me yayi ba. Ai ma sana'a ya ce, me annabi yayi sana'a, aka ce sana'a, abubuwan da aka haɗa. Me yasa ake ce wuri masana'anta? Inda ake yin abu da yawa ko? Yanzu misali aka ce masana'antar ƙira, ana ƙera abubuwa da yawa ko? In ka je makera za ka ce an ƙera wuƙa, an ƙera tebura, an ƙera magirbi, an ƙera garma, an ƙera waye da yawa ba? Haka in ka zo masana'antar biredi, an yi biredi, an kwaɓa fulawa, an yi siga, an yi waye, an yi cincin, duka aiko sana'a. To in ka zo guri za a ce me aka sana'anta a gurin nan? Wai ana tambayan wanda aka shiga da ɗakin Ka'aba ne da manzon Allah, da su aka shiga Ka'abar, shine bayan an fito ake tambayar ɗaya daga cikinsu me annabi yayi a ciki. Shine kawai shi bayanin da yayi, ya ce ya sanya ɗaya filar a dama da shi, ɗaya filar a hagu da shi, fila uku a bayan shi, yanan kada ya tsaya. Bai san abin da aka yi ba, bai san abin da aka yi ba. Waye zai san abin da annabi ya a cikin ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba, in ba shi ba, in ba Allah da ya sa shi ba kuma? Mun gane. Ma sana annabi qala ja'ala amudan an yasarihi wa amudan an yaminihi wa salasata amidatin wara'a. To mun ji dai biyu kenan ba, uku a baya, biyu a gaba. Sai ya ce wa kana baitu yawman izin, shi mai ba da labarin fa, sai ya ce wa kana baitu yawman izin ala sittati amidatin, kuma ɗaki a ranar yana kan fila guda shida ne, yana kan fila shida. To ina ɗayan? Ko ba gane ba? Ina ɗayan? Shi yasa malamai suke ta ƙoƙari, wasu ce eh, a ukun ne ya tsaya tsakanin biyun, aka ce ɗaya a dama, ɗaya a hagu. To ɗayan a wani gefe aka bar shi? Ɗayan cikon na ukun yana gefen dama ne ko yana gefen hagu? Wasu suka ce ai biyun ne a haɗe guri ɗaya, sai suka zama ɗaya, ɗaya kuma a gefe ɗaya shi kaɗai. Duk dai ƙarin haske ne na malamai. Har yanzu la ya alamu haƙiƙatahu illa Allah, gane haƙiƙaninsa sai Allah. Ai ƙarshen mashiga, ƙarshen inda za a shiga, ƙarshen ɗaki na Allah Ka'aba. To yanzu Ka'aba ce aka shiga, kuma manzo Allah ne ya shiga, kuma ya shiga da sahabbai ƙwaya uku kaɗai kacal aka shiga da su, aka gama abin da aka gama aka fito. Amma su ma ba su san me aka yi ba, su ma ba su san me aka yi ba a ɗaki. Suna fitowa da an tambaya me annabi kawai sai aka ce ai, sai ce ya to ya sanya ne fila ɗaya a dama, fila ɗaya a hagu. An ƙure mar tunaninsa a nan kawai. Mun gane ai. To ko a tafiyar da aka yi ta Isra'i da Mi'raji, ai shi ma kusan haka ne. An je an gama Isra'i, an gama Mi'rajin, an da amma a Mi'rajin an kasa gano me suka yi, me suka yi. Sai dai a ce an bai sallah 50 kawai, an bai sallah 50 kadai. Allah ya ce ba za fa ku ji abin da muke da bawana ba. Allah ga ya mana me kuka sai ce a fa auha ila abdihi ma auha kawai. Ma kazabal fuadu ma ra'a ama tumarunahu ala ma yara laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kawai Allah ya ringa bayani akai. Hakika ya ga manyan manyan ayoyi, kuma zuciyarsa ta karɓa, ta yarda. Kwake musu da shi akan abin da ya gani? Wa zai musu da annabi akan abin da ya gani? To me ya gani? Allah bai ga dama ba, bai ce ga abin da ya gani ba, kawai ya ce qadara amina ya tarabihi kubra. To haka annabin nan yake, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace summa salla, sannan sai ya salla. Wa qala lana Isma'il, Isma'il ya ce mana haddasani Malikun, Maliku ya bani labari. Wa qala, ya ce amudaini an yaminihi, fila guda biyun suna dama da shi. Shi kuma abin da Imamu Malik ya ce kenan. Kaji binciken Imamu Malik, shi kuma Imamu Darul Hijra.
Ba an ce tsakanin fila guda biyu ba? In ji wanda aka yi gahe ɗakin? Ya ce ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Mun gane, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Uku a baya. Yawa, to shi kuma an ce filar guda shida ce. To shine Imam Malik ya ce a ku bari kawai biyu a dama ne, biyun a dama ne, ɗayan a hagu. Filar guda biyu, kamar yanzu wannan ga fila ɗaya ga ɗaya ba, to ya zama ne biyun nan suna dama, wannan ɗayan yana nan, sai ya tsaya a tsakanin nan sai ya sallan a nan. Tsakanin fila guda biyu, in kana neman cikon na shidan, to biyun suna haka, sai ka haɗa da wancan ya zama uku. Wannan kuma bincike ne na Imam Malik shi ma. Amma shi wanda aka shiga da shi ɗakin kawai sai ya ce tsakanin fila guda biyu. Mun gane? Yawwa. Yake Imam Darul Hijra shi ma babba ne wurin gane wasu abubuwa na annabi. Shi in ta ƙure ma akan hadisi, sai ya nemi Allah ya nuna mara annabi, ko a ru'ya ko a fili, duk ɗaya ne. Sai ya tambayi annabi, hadisan ka biyu sun ce kaza, sun ce kaza, ya abin yake ne? Sai annabi ya ce masa kazan nan shine kaza. Imam Malik kenan, sai ya zo ya zauna akai daram kuma. Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah ya ba mu albarkacin shi. Yana jikin kabarin annabi a zaune, in ya karanto sai ya ce hadisi daga malami na wani, daga malamin sa wani, shi kuma daga sahibin wannan kabarin, sai ya nuna kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkarsu. Sai mu ajiye nan ko? Babi ne ai ko? Ko hadisi ne? Babi ne? To, haddasana Ibrahim ya ce, to bari mu ƙara shi, ina ga suna haɗe da wancan ne. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أبو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن عبد الله كان إذا دخل الكعبة. Daga Musa ɗan Uquba, daga Nafi almajirin Sayyidi Abdullah bin Umar, shi yake faɗa. Yace anna Abdullahi, lalle malami na shugaba na Sayyidi Abdullah bin Umar, kana ya kasance iza da kalal Ka'aba, idan ya shiga cikin Ka'aba, Abdullah bin Umar in ya shiga Ka'aba, masha qibala wajihi, shine da kulu, yana tafiya ne gaban fuskarsa lokacin da ya shiga, baya yin dama ko ya hagu, a kawai santa yake tafiya. Waje alal baba qibala zahari, sai bar ƙofa a daidai santar bayansa. Famasha, sai ta tafiya a cikin ɗakin, hatta ya kuna bainahu wa bainal jidari, har ya je ya ƙure tsakanin shi da katangar Ka'abar, allazi qibala waji, wanda take gaban shi, qariban min salasati azru'in, bai wuce kamar tsawon zira'i 3 a taba katangar ba. Salla, sai ya salla a gurin. Me ya saka? Yace ya tawakka, yana kirdado ne, yana nufin almakana lazi akbarahu bihi Bilalun, yana so ya kirdadon samun daidai gurin da Bilal ya gaya ma cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salla fihi, annabi ya yi salla a gurin. Kirdado. To kaga in shi Sayyidi Abdullahi zai kirdado, to shi ma sai da Bilal kirdadon yi. Amma inda da ya fito zai ci masa kai wuri kaza na fa tabbas a guri kaza ne kawai. Amma duk malam an shafe su ne ai. An shafe su, akwai abin da ba a so su ma su ji ko su gani. Ba a so su ji ko su gani. Ai shi ya saka annabin kansa yake cewa inda kuna jin abin da nake ji ko kuna ganin abin da nake gani, to da labari zai sha bamba. Haka manzon Allah ya ce, ba zai ka ga abin da shi yake gani ba, ba zai ka ji abin da shi yake gani ba. A'a, jinka da nasa daban ne, ganinka da nashi daban ne, sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Shine sai ya ce ina kirdado ne saboda ya samu daidai gurin da Bilal ya bashi labarin cewa annabi ya yi sallah a gurin. Alas, a wai to in misali ma in ba ta nan ne za mu san cewa Allah ya rufe musu ne saboda wani sirri.
Amma in ba haka ba mangwani, tunda shine farkon wanda ya tara fa daga fitowar, ai zai ce Bilalin dawo, gashi ga wurin, zo nuna mu wurin. To amma wannan ba sai Allah ya hana, saboda ko sun koma ba za su gane gurin ba. Kala ya ce wa laysa ala ahadina ba'su, babu laifi akan ɗayan in sallafi ayi nawahil baiti sha'a, in ya salla a kowace nahiya ce ta ɗaki inda ya so a cikin ɗakin, wai a cikin Ka'aba, duk inda ya samu ya salla, ya ce kawai ba laifi, saboda abin ba zai gani ba, ba zai gani ba. Ya ce ba laifi kawai duk inda mutum ya samu ya sallar sai fita. Amma gano tantagaryar asalin tsagwarin inda annabi ya sallar nan aiki ne jajawur, ba zai gano ba, Allah bai ga dama ba. Yasa sahabban da aka shiga da su ma suka barke da tattauna tsakaninsu. Sallar ma a ce wani ya ce yayi, wani ya ce annabin bai sallar. A tattauna a ce abin nan filolin ba guda uku suna baya, biyu ne a gaba ba uku ba. Wani ya ce a ku yi haƙuri, uku ne a gaban, tsakanin biyun ya tsaya aka bar biyun a gefe ɗaya. Wani ya ce a biyun ne aka haɗe su guri ɗaya ake ganin su a ɗaya. Duk Allah ya rufe, bai ga dama ba. Allah ya ba mu albarka annabi. To sai mu ajiye nan kenan. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu dukka, na kuskure ko tuntuɓan harshe gazawar mu ne. Allah ka yafe mana ya rabbal alamin.